Ta abin da ya shafi jihar Kano, ta abin da ya shafi ɗan uwa Sheikh Lawal Abubakar Triumph, ƙadiyar da ta faru a majalisinsa. Duk wannan kace na can da ya taso kan abu ɗaya ne asalan. Lokacin da ya zo yana bayani, duk shekara masu maulidi in sun zo sai a riƙa faɗin wasu abubuwa da ya shafi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To irin wa'innan bayanai da ake yi, sai masu bayani sai suka yi bayani ɗaya ko ya ko a nan za ku matso, kaga in ya miƙe nan zai tsare kyamara nan, ku matso nan ku yi adjusting, malam kai ka dawo nan, ka matso nan, shi ya zauna nan wajen. Ai shine hikimar abin da muka faɗi ɗazu. Sai aka ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya, an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da tozali. Shin wannan maganar akwai nassin Alƙur'ani da ya tabbatar da wannan? Amsa a nan babu. Magana ta biyu, shin akwai wani ingantaccen hadisi da ya zo daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaciya, an haifi manzon Allah an sa mai kwalli? Amsa a nan ba hadisi ingantacce. Amma sira, in ka bi sira cikin abin da marubuta tarihi suka rubuta, akwai wannan rubutun a rubuce, amma babu a hadisi kuma babu a Alƙur'ani. To kaga a nan gurin sai Malam Lawal Triumph sai ya kora wannan maganar, ya ce bata inganta ba. Iyakar fa maganar kenan. To amma inda ake ta ƙoƙari a zurfafa bayani a kansa, inda ya yi misali da ai dabbobi ma ana iya haihuwarsu da hakan. To musalta abin da ya shafi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da irin wannan misalin shi kuma kuskure ne. Adalcin wa'azi naka in yayi tuntuɓe faɗi gaskiya. Na buga wani misali da abin da mai Mukhtasar Khalil ya faɗi. Mai Mukhtasar Khalil ya yi wani bayani, sai na zo ina magana ni da Malam Abubakar Atice, sai na ce mashi da Allah gafara, eh a'a saboda kyamara bi ta baya. Sai na ce mashi da Allah gafara can. Kai ba mai kiwon dabbobi ba ne? Wannan kalma da na gaya mashi sai ce ka aibanta ni da kiwon dabbobi, alhali Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma ya yi kiwon dabbobi. Kaga abin da ya faɗi gaskiya ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi kiwon dabbobi, amma kamanta maganar da manzon Allah ya yi kiwon dabbobi, Malam mai Mukhtasar Khalil ya ce akwai su'ul adab a ciki. Wannan kalmar da ya faɗi sai an ladabtar da shi, amma ba a ce ya kafirta ba. To ya za a yi ire-iren wa'innan kalmomin malamai masu wa'azi da karantarwa dole mu ma sai mun yi taka tsantsan a kansu. Abu na biyu, a maganar da ne a baya sai na ce kuma mu labari ya zo mana. Labari ya tamilu as-sidiqa wal kadhib, kamar yadda malaman balaga suka faɗi. In aka faɗi labari yana iya zama gaskiya, yana iya zama ƙarya. Labarin da ke yawo a kunnuwanmu Cewar gwamnatin jihar Kano ta yanzu ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir, a lokacin da suna neman ƙuri'ar jama'a, mutanen Abdul Jabbar sun zo sun nemi goyon bayan mutanen Abdul Jabbar. Mutanen Abdul Jabbar suka ce za mu goya maku baya 100%, amma da sharaɗin kun kafa gwamnati za ku fito mana da malaminmu. Suka amsa kwaɗayin ƙuri'a. To, tunda aka kafa gwamnatin, wannan fa labari ne, ya inganta bai inganta ba wallahu alamu. Ya inganta bai inganta ba wallahu alam. Kullum sai su ɗan tuntuɓe su, ina alƙawarin da ke tsakaninmu da ku. To sai aka samu wannan maganar ta Malam Lawal ke rayon, ka ce yawwa faɗuwa ta zo daidai zama, bari a kambama wannan maganar ta Malam Lawal Triumph. To idan aka kamba mata aka ce shi ma yayi laifi, yayi su'ul adab, yayi maganar da ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ce to sai a haɗa gaba ɗaya kes ɗin a saki Malam Abdul Jabbar a yi haƙuri. Kai baka san wannan siyasar ba. Ina fata mun gane wannan. To wannan shine abin da ke yawo. To ita wannan majalisa ta shura da kake magana, ai ita ce wancan hukuncin, kuma su aka gayyato suka yi wannan. Amma cikin maganganun akwai abin da ake kira contradiction, akwai tuka da warwara. Kaga cikin bayanan da na ji kana yi ɗazu, ba wannan kwamiti ba ne suka ce sun dakatar da Malam Lawal Triumph daga yin wa'azi. A'a, ita wannan ƙadiyar kamar yadda na ji ka faɗi a ƙarshe, ita dai wannan ƙadiyar da ake kace na ce a kanta, kada ya sake magana a kanta, wani ma kai ya magana a kanta, a saurara a ji binciken da za a yi. Su ma 'yan izala sai suka zaƙulo wani ƙasar na wani malami wai shi Alkarmawi. Ko baka gane ba, wai shi ma Alkarmawi ya ce wai in kai mafarki kaga ƙatar raƙumi wai Annabi Muhammadu ka gani. To da Allah wannan maganar Allah rama a cikin ai ba ce daidai ba da maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya faɗi a hadisi, man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna shaytana la yatamassalu bi. Wanda duk ya ganni a mafarki ni ya gani, shaiɗan bai kamantuwa da ni. Wasu ɗaliban ilimin Madina wanda suka yi karatu sun ba mu wata kissa ingantacciya don na ji ta a bakunan ɗalibai aƙalla sau 5. Wata rana wani mutum sai mafarki ya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ka je unguwa kaza ka ce mawana shi ɗan aljanna ne. Gari ya waye, ya yi ta dawutin, ya yi ta damuwa. Bai gaya ma kowa wannan mafarkin ba. Rana mai bi ma wannan sai ya sake mafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya ce yaya na umurce ka ka je unguwa kaza ka gaya ma wani shi ɗan aljanna ne, ya baka je ba? Tsoro ya kama shi bai gaya ma kowa ba. Rana ta uku yana bacci sai ya sake mafarki, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai a mafarki, in ba za ka je ka isar da saƙon nan ba zan aiki wani. To da gari ya waye sai hankalin shi ya tashi, sai ya bincika wani babban malami a nan Madina, sai ya je ya gaya mai Abin da ya gani a ranar farko da abin da manzon Allah ya gaya mai, da rana ta biyu da abin da manzon Allah ya gaya mai, da rana ta uku. Sai shi malamin ya tambaye shi, kamar ya kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce, na ga manzon Allah dogo matsakaici mai siffa kaza kyakkyawa, suma iri kaza mai kyau. Ya faɗi kyakkyawan bayani da siffa mai kyau ta yadda ya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuma malamin sai la'akari da abubuwan da ya sha karantawa na siffofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce haƙƙan annabi ka gani. Manzon Allah ya ce, man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna shaytana la yatamassalu bi. Sai ce, ni ma mu tashi mu je unguwar raka ka da isar da wannan sako na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai suka tafi unguwan su bincika nan ina ne gidan wani, har aka hango wani mutum yana wanke mota a ƙofar gidan shi. Kun ga wancan mutumin mai wanke motar can shine mai wannan sunan. Suka matsa kusa da shi, da suka zo suka gan shi da askakken gemu kamar budurwa, misali ne, ku yi haƙuri. Suka ce, anya wannan ko shine annabi yake magana akan shi da askakken gemu? Anya shine kuwa? To suka dai matsa, suka yi mai sallama ya amsa. Bayan ya amsa suka ce sun zo wajen shi ne. Ya ce ahlan wa marhaban. Ya dakatar da wankin mota, ya buɗe falon gidan shi, suka zauna, ya ɗan gabatar masu da abin da Laraba ke gabatarwa, ruwan sha da ɗan dabino, aka gaisa. Bawan Allah, ya sunanka? Ya faɗi sunan shi. Suka ga yayi daidai da sunan da wannan mutum ya faɗi ya ji a mafarki. Sai malamin nan ya mai tambaya, ya ce, don Allah ko za ka ba mu labarin wasu ayyuka da kake yi na ibada da daddare, na nafiloli ko azumin nafila? Ya ce, abadan, ni azumin nafila ni in dai ne salloli na na farilla ne, shafa'i da wuturi, ni ban damu da yin wasu nafilolin dare ba. Azumin nafila kuma ni in ba azumin farilla ba ni ban cika yi ba. To ka tuna ba wani aiki da kake yi? Ya ɗan yi shiru lahaza can, sai ce, to akwai dai wani makwabci na nan da Allah ya anshi shi ba daɗewa, yana da ‘ya'ya guda uku da ya bari, kuma shi talaka ne, ba yi da wasu waɗanda za su ci gaba da ɗaukan nauyin ‘yan uwan da matar tashi ma. To sai ne alkawari cikin albashina na raba biyu, duk wata ina ba su rabi suna ɗaukar ɗawainiyar hidimomin gidansu, haka kuma ina ɗaukar nauyin kuɗin makarantansu da uniform ɗinsu da littattafai da komai. Ni in ban da wannan aikin ba wani aiki da na san ina yi. Sai malamin nan kawai ya riƙa girgiza kai ya ce, sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yi gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana wa kafilul yatim, ni da wanda yake ɗaukan nauyin taimakon maraya, haka muke a gidan aljanna, ga gidana ga gidan shi. Sai wannan malami ya yi amfani da wannan hadisi ya inganta wannan mafarki, ya inganta wannan magana, ya tabbatar da matsayin wannan mutumin. Sannan suka gaya mai saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a faɗi mai. Ashe kula da marayu ne da yake yi. A nan abin da ya sa na goya wannan ƙissar da wannan, saboda ba zai yiwu ba wani mutum ya zo ya faɗi ainihin siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta manzon Allah da raƙumi. Ina fata mun fahimci wannan. Sai su ma Ahlus sunna wal jama'a ‘yan izala he suka zaƙulo wannan ƙasar ɗin na Alkarmawi. He suka ce to ya kamata a kai ma wannan majalisa ta shura ta ɗan ƙara duba wannan maganar ta gani, shi ma an duba ya za a yi akan maganar. Koko.
Sai aka ce ai ga wani mutum ma shi ma ya yi wa'azi, wani shehi ya ce ya fi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗaukaka. A'a, kamar yaya? Ya ce wai ɗimbin mutane miliyan kaza suka musulunta ta hannun shi. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai wa'inda ma suka musulunta a hannun shi ‘yan cikin cokali ne. Kai, manzon Allah ɗin Muhammadun Rasulullah.
محمد رسول الله.
Wallazina ma'ahu.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Ya siffarsu?
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Na'am.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Zalika.
ذلك مثلهم في التوراة.
Da ina kuma?
ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wallazina ma'ahu, wa'inda ke tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sahabbai, ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, suna da ainihin tsanani akan kafirai amma suna tausayin junansu. Tarahum ruk'an sujjadan, ko simahum, koko wanne ne gaba ne? Tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Kullun zaka gansu aikin su ruku'u da sujuda, suna neman falala Allah mai girma da ɗaukaka. Simahum fi wujuhihim min athar sujud, zaka ga alamar haka ɗin a goshi wajen sujuda. Amma kakka ji wannan magana fa ka je ka sa tsingaro kai ta goge goshinka a ce kai ma haka ne, a kakkai wannan da Allah. Zalika masaluhum fit taurati, misalin su haka yake a cikin attaura, haka misalin su yake a cikin injila. Annabi rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wanda sahabin manzon Allah in ya ba da cikin tafi na alkama ko na masara ko na shinkafa ko na dawa a zamanin shi ya ba da fi sabilillahi, to ya fi wanda ya ba da zinarin da ya kai girman Uhudu a yau, saboda matsayinsu. To ba kaga su kenan ma ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kai karan kada miya ka zo ka ce kafi Annabi Muhammad. Wato shi yasa nake yaba ma Farfesu Ibrahim Mukarrir Sa'id. Na ga wani clip nashi jiya yana cewa yaushe mutane, wato yana magana akan 'yan izala da wasu cikin mutanen ɗariƙa suke ce ma 'yan izala ba sa son annabi. Ya ce yaushe mutumin da zai binciken hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tantance kyakkyawa da wanda ba kyakkyawa ba, ya yi kaza ya yi kaza, ya zo zai fara wa'azi ya fara da salatin manzon Allah, ya ƙare ya ma annabi salati, sannan kawai dan akwai bambancin fahimta tsakaninka da shi ka zo ka ce wai baya son annabi. Wannan shine adalci na da'awa.